Ko da fadawa da jama'ar gari suka ji wannan batu, sai suka bushe da dariya. Nan take aka ci gaba da shagali tamkar babu wata mishkila da ta taɓa faruwa a fadar. Al'amarin Sarki Sahibul Hairi kuwa, lokacin da ya ga ya kashe zakunan nan guda 1000, sai ya faɗi ƙasa yana haki saboda tsananin gajiya. Bisa dole ya yanke hukuncin ya tsaya ya yi jinyar jikinsa kafin ya tunkari ɗaki na gaba. Tunda dai bai san masifar da zai iske ba a cikinta, nan take ya kwance wata ƙaramar jaka da ke ƙugunsa, ya fito wani ɓaron magani ya shashafa a jikinsa, sannan ya kwanta a cikin gawarwakin zakunan don ya huta. Faruwar hakan ke da wuya sai bacci ya sace shi bai sani ba. Ai kuwa bai farka ba sai da rana ta faɗi. Ko da ya buɗe idanunsa sai ya tsinci kansa cikin gawarwakin zakuna, kuma ya fuskanci cewa ya daɗe yana wannan bacci, sai ransa ya ɓaci, don ya so a ce duk bala'i inda zai yi ya ɗauko gatarin a cikin abin da bai wuce sa'a 5 ba har ya bar ƙasar ta Askandariya. Nan take kuma Sahibul Hairi ya je yana jin yunwa, gashi kuma bai taho da jakar guzuri ba, ya barta a can bayan gari wajen bawa Halub. Nan fa hankalinsa ya tashi, saboda ya san cewa in dai ci gaba da shiga ɗakunan wannan gida haka zai iya rasa rayuwarsa, tun da gajiya da yunwa a jikinsa babu kuzarin da zai iya yin yaƙi. Yana cikin wannan hali ne dabara ta faɗo masa. Nan take ya farke cikin zakuna, ya fiddo kayan cikinsu, ya kama cinsu ɗanye ba tare da gashi ba, tunda babu wutar da zai gasa su. Tun yana yamutsa fuska saboda rashin jin daɗin naman a bakinsa, har ma ya ji ya saba da rashin jin daɗin, bai gushe ba yana cin naman har sai da ya ji ya ƙoshi, sannan ya miƙe tsaye ya sake ɗaukar takubbansa guda biyu, nan ya banki ƙofa ɗaki na biyu da ƙafarsa ya kunna kai ciki. Da shigarsa Sarki Sahibul Hairi cikin ɗakin na biyu sai ya yi arba da waɗansu irin zabga-zabgan maridai waɗanda girmansu ya wuce kima da tunanin bil'adama. Kowanne daga cikinsu ya ninka Sarki Barusa a tsawo sau biyu, haka ma faɗinsu da kaurinsu. Duk da cewa Sarki Sahibul Hairi na da daƙaƙƙiyar zuciya, sai da ya tsorata ainun da ganin waɗannan maridan. Don ko a labaran da ya sha ji bai taɓa jin cewa akwai maridai kalansu ba. Waɗannan maridai su 1000 ne cif, kuma kowannensu na riƙe da zabgegiyar makami guda, inda za a ajiye makamin mutum ɗaya daga cikinsu, makamin ba zai ɗauku ba face an tara ƙarti majiya ƙarfi mutum 40. Su dai waɗannan maridai suna da mummunar siffar mai ban tsoro tamkar dodanni. Kallo ɗaya za ka yi wa ƙirar jikinsu ka san cewa ƙarfafa ne, domin duk naman jikinsu a cure take tamkar an shirya mulmulallen duwatsu. Gashi sun tara manyan damatsan jujiyoyin ƙwanji. Hakika idan aka tara irin su 10 za su iya yaƙar babban birni su ci shi da yaƙi a cikin rabin sa'a. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya yi arba da waɗannan maridai, sai zuciyarsa ta karaya, ya juya da baya da nufin ya koma wajen da ya fito, wato ɗaki na farko. Ai kuwa sai ɗaya daga cikin maridan ya zuro zungureren hannunsa ya cafko shi, ya yi sama da shi, ya faɗa da ƙasa. Saboda tsananin raɗaɗi da zugin, sai da Sahibul Hairi ya taƙarƙare, ya ji kamar an karya masa dukkan ƙasusuwan da ke bayansa. Don haka sai ya kasa tashi. Maridin ya ɗaga wani faskeken gatari da ke hannunsa ya danƙara wa Sahibul Hairi sara a ciki. Ai kuwa ko da gatarin ya dira akan cikin Sahibul Hairi sai ya kakkare, amma ƙarfin saran ya sa cikinsa ya ƙulle, ya ji kamar zai suma. Ko da faruwar haka sai mamaki ya kama maridan gaba ɗayan saboda ganin yadda ƙarfin gatarin nasu yake tasiri a cikin duk wani mahaluki, amma yau gashi bil adama ya ƙi tasiri a jikinsa, har ma ya zauna lafiya. Baya ga tarihin gatarin, ba a taɓa saran wani abu ba wanda ya kasa rabewa gida biyu. Aiko sai maridan suka taso masa gaba ɗayansu, shi kuwa ya hau maridan da sara da suka, su kuwa suka dinga kai masa cafka yana gocewa. Babban abin da ya tayar da hankalin Sarki Sahibul Hairi shine gashi dai yana saran su, jikinsu na darewa yana zubar da jini, amma ko kaɗan ba sa gezau. Kai wani lokacin ma har caka musu adduna yake a cikinsu, amma da ya zare sai kaga sun ci gaba da yaƙi saboda taurin rai da naci irin nasu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya tabbatar da cewa inda aka ci gaba da wannan gumurzu a haka zuwa wani lokaci mai tsawo zai iya gajiya su sami damar hallaka shi. Su kansu maridan sun san cewa yau sun haɗu da shahararren bil'adama, domin tunda suka wanzu a wannan wuri ba a taɓa jeho musu mutum ya gagare su ba.
Ya gagare su hallakawa a cikin daƙiƙa 60. Yau gashi sun shafe kusan rabin sa'a suna artabu da mutum ɗaya kacal. Alhali sun sha ragargaza mutane 1000 cikin ƙanƙanin lokaci. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne Sarki Sahibul Hairi ya sari ɗaya daga cikin maridan a tsakiyar kai. Kawai sai ya ga wannan maridin ya sulale ƙasa ya zama gawa. Ko daga nan haka sai murna ta kama Sarki Sahibul Hairi don ya gano lagonsu. Nan fa yawanzu yana saransu a ka suna faɗuwa ƙasa matattu. Yayin da maridan suka ga yana yi musu wannan ɓarna, su ma sai suka ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin hallaka shi.
Sai suka fara kai masa sara da suka da bugu da naushi. A wannan lokaci ne fa yaƙin ya sauya salo, domin idan suka same shi da naushi sai kaga kamar an cilla shi daga cikin kibiya, sai dai kaga ya je ya manne da jikin garu.
Akwai lokacin da babban cikin maridan ya yi wa sarki wawan naushi a ciki, sai ya ga Sahibul Hairi a sama ya manne da rufin ɗakin yana aman jini, amma saboda juriya irin na maza bai yarda sun cafke shi ba. Sai ci gaba da saransu, haka suka ci gaba da mutuwa. Yayin da maridan suka ga suna daɗa ci gaba da mutuwa, sai suka ruɗe kuma suka firgice, suka ringa kai wa Sahibul Hairi mummunan sara da suka, shi kuwa yawanzu yana mai zilliya da goce-goce a tsakaninsu. A hakan ne fa suka rinka kashe kansu ba su sani ba, sai da aka shafe sa'a 3 ana wannan ɗauki ba daɗi, sannan gaba ɗaya maridan suka ƙare, wato dai suka zama gawa. Shi ko Sahibul Hairi sai ya ɓingire ƙasa a sume saboda tsananin jikkata. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Sahibul Hairi bayan ya shiga fadar Sarki Barusa don ɗauko gatarin sihiri. Al'amarin Bawa Halub kuwa, lokacin da ya farka daga bacci sai ya nemi ubangidansa bai gan shi ba kuma bai ga taguwarsa ba, sai ya tabbatar da cewa aikin gama ya gama, wato tuni Sarki Sahibul Hairi ya shiga cikin birnin Askandariya. Nan fa hankalin Bawa Halub ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Kawai sai ya zauna yana shawarwari a cikin zuciyarsa. Abu na farko dai shine bai san halin da Sarki Sahibul Hairi ke ciki ba a yanzu. Za ta iya yiwuwa ya hallaka kuma ko yana fafatawa a cikin gari. Halub ya san irin su Sarki Sahibul Hairi ba sa faɗuwa da sai dubbannin maza sun faɗi. Abin tambayar a nan shine, shin har yanzu ana nan ana fafatawar ko kuwa an gama? Halub ya tuna cewa idan fa ya ce zai bi sahun mai gidansa kuma aka gane cewa tafiyarsu ɗaya, shi ma sunansa gawa. Nan fa hankalinsa ya ƙara dugunzuma, musamman da ya tuna cewa shi fa baƙin fata ne. Duk inda ya shiga a cikin birnin Askandariya an san cewa shi bawa ne, don haka kama shi za a yi kawai a ci gaba da bautar da shi. Halub na nan zaune cikin tunanin mafita, kawai sai ya hango waɗansu dakaru bisa dawakai kimanin su 300 bisa dawakai a tafe sun kewaye wani doki. Cikin firgici Bawa Halub ya miƙe tsaye zumbur, jikinsa na karkarwa, yana tunanin ya gudu ko ya tsaya. Shi da ya san cewa wancan ayari sun hango shi, don haka ma in ya ce zai gudu ai ba shi da mafita, don za su iya ƙure masa gudu. Bisa wannan dalili ne Halub ya rungumi ƙaddara ya tsaya cak a waje ɗaya yana jiran ƙarasowar ayarin, in ya so komai zai faru ya faru. Lokacin da ayarin ya iso dab da Halub sai suka ja tunga suka tsaya cak a gabansa. Kawai sai ga an buɗe labulen keken dokin, nan take wata kyakkyawar mace ta leƙo da fuskarta waje suka yi arba. Kallo ɗaya Halub ya yi wa matar ya san cewa mai sarauta ce, saboda irin tufafin da ke jikinta da kuma sarƙa da auroren da ke jikinta. Matar ta ƙura ba Halub idanu tana mai murmushi a gare shi ta ce, ya kai wannan baƙin fata, yaya aka yi ka zo wannan gari namu, kuma menene dalilin da ya sa ka tsaya a nan baka shiga garin ba? Ka sani cewa a cikin birninmu gaba ɗaya babu baƙin fata ko da guda ɗaya. Kasancewar mijina ya tsane ku, ni kuma a duniya babu abin da nake sha'awa sama da na ajiye bawa baƙi ina kallonsa yana yi min hidima. Sa'ad da Bawa Halub ya ji wannan tambaya sai ya risina cikin biyayya ya ce, ya ke wannan ma'abociyar kyau, ki sani cewa a shirye nake na baki amsar tambayoyinki, amma sai kin yi alkawari cewa za ki shigar da ni cikin birninku a ɓoye kuma cikin sirri ba tare da sarkinku ya sani ba, kuma za ki ɓoye ni ne har izuwa lokacin da zan kammala abin da ya kawo ni ƙasarku. Yayin da ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya ta ce, kar ka damu, duk zan yi maka yadda kake so, yanzu sai ka sanar da ni sunanka. Bawa Halub ya yi murmushi ya ce, sunana Halub Ibni Bilal. Kyakkyawar ta maida masa da murmushi ta ce, ni kuma sunana Gimbiya Shukura, ni ce matar Sarki Barusa guda ɗaya jal a duniya. Ko daga faɗin haka sai ta kira shugaban dakarun da ke jagorantar wannan tafiya, wani zabgegen ƙato mai ƙirar sadaukai, wai shi Jamhas.
Ta ce da shi, ka san buƙata ta wadda na daɗe akan neman ta don cikar burin rayuwata. Wannan baƙin bawa shine zai zamo sanadin cikar burina. Abin da nake so da kai shine ka sanar da gaba ɗaya jama'ar da ke cikin wannan ayari namu cewa duk abin da suka gani ya faru a yanzu tsakanina da wannan bawa, su yi shiru da bakinsu, su bar komai a cikin sirri. Idan kuwa sirri na ya fasu, gaba ɗayansu za su zama gawa. Jamhas ya yi murmushi ya ce, an gama ya shugabata. Nan take ya bi dakarun gaba ɗaya ya sanar da su saƙon Gimbiya, sannan ya koma zuwa wajen bururinta mata, su ma ya sanar da su. Sa'ad da ya koma ga Gimbiya sai ta sake dubansa ta ce, ku je da Haluf zuwa keken dokin bururina mata, ku umarce su da su yi masa shiga irin tamu ta mata, kuma su sa masa suturar mata. Ko da Haluf ya ji haka sai hankalinsa ya tashi, ya ce a ransa, yanzu shi za a mayar mace? Ai ko ba za a iya ɓatar da kamanninsa ba ko da an yi masa siffar mata. Mutum mai nutsuwa da kula zai iya gane shi. Har Haluf ya yi nufin ya ƙi yarda da wannan sirri, sai kuma ya haƙura don ba shi da wani zaɓi wanda ya fi ya bi umarnin Shukura. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Jamhas ya kai Haluf zuwa cikin keken dokin nan, ya sanar da su buƙatar Gimbiya. Nan take suka bi umarnin, suka kama aikin. Lokaci guda borori mata suka kammala aikinsu, sai suka ɗauko babban madubi suka sa a gaban Haluf, ya kalli kansa a cikin nan fa Haluf ya cika da tsananin mamaki, domin shi kansa bai gane kansa ba. Duk da kasancewarsa baƙin fata sai ya zamo farar fata kuma ya juye. Kai, ni ma dai Najib saura kaɗan in manta shi, amma da ke mun sha baƙar wahala tare da shi, ai ba zan manta kamanninsa ba. Nan take da na ƙara kallon shi, na ƙara duba shi da kyau, sai na ga fashe dai bawa Haluf ɗin ne ba wani ba. Duk da kasancewarsa baƙin fata sai ya ga ya zamo farar fata kuma ya juye zuwa kyakkyawar budurwa, hatta gashin kansa an mai da shi dogo kuma baƙi siɗik mai ƙyalli, ƙirjinsa ya cika fam irin na mata. Ita kanta rigar da aka sanya masa irin ta sarakai ce, a bar a tsaya a kalla. Haluf ya dubi kansa da kyau sai ya ce a ransa, lallai ashe inda mace aka yi ni da na kasance ɗaya daga cikin kyawawan duniya, ko da kuwa an bar ni a matsayin baƙar fata. Ko da aka gama sauyawa Haluf kamanni daga ɗa namiji zuwa ya mace, sai Jamhas ya tafi da shi zuwa keken dokin Gimbiya Shukura. Tun kafin su ƙarasa gare ta, ta zuba masa idanu tana murmushi game da yawa Haluf wani irin kallo mai cike da alamomin tambaya. Bisa dole ya tsargu cewa lalle wannan mace na da wata babbar manufa a kansa. Ba tare da ɓata lokaci ba Gimbiya Shukura ta umarci Haluf da ya shiga cikin keken dokinta. Haluf ya waiga gaba da baya, ya ga gaba ɗaya jama'ar ayarin shi suke kallo. Cikin tsananin mamaki kawai sai ya shiga cikin keken dokin ya zauna a gefe ɗaya, suna fuskantar juna shi da Shukura. Ko da isowarsu bakin ƙofa sai suka iske ƙofar a balle a ƙasa, maƙera na ta aikin ƙoƙarin gyara ta don mayar da ita inda take. Ko daga nan haka sai Gimbiya ta ba da umarnin a tsaya a gaban sarkin ƙofa. A lokacin da sarkin ƙofa da waɗansu sababbin abokan aikinsa suka risina ga Gimbiya suna masu yi mata barka da zuwa, Gimbiya Shukura ta dubi sarkin ƙofa ta ce, menene kuma ya faru na ga ƙofar birnin nan a balle? Shin giwa ce ta yi mana wannan ɓarnar? Sarkin ƙofa ya rasu ne ce, ranki ya daɗe, ai wannan ba aikin giwa ba ne, wani shahararren mayaƙi ne, wai shi Sarki Sahibul Hairi ya zo don ya raba mu da gatarinmu na sihiri. Yanzu haka ya zama gawa domin sarki ya jefa shi cikin gidan masifa na ƙarƙashin ƙasa da ke fada. Ko da jin wannan batu sai hankalin bawa Haluf ya tashi, bai san sa'ad da gumi ya tsatsafo masa ba. Nan da nan fuskarsa ta cika da alamomin tashin hankali, yayin da Gimbiya Shukura ta dubi fuskar Haluf ta lura da sabon yanayin da ya shiga, sai kawai ta yi murmushi ta yi umarnin a ci gaba da tafiya. Nan take kuwa aka ƙara nausawa cikin birnin Askandariya. Lokacin da su Gimbiya Shukura suka iso fada sai suka iske an gama walimar da ake yi, har sarki ya miƙe ya shiga gida, jama'a sun fara watsewa, kowa na kama gabansa. Ko da aka ga zuwan Gimbiya sai aka rabe aka bata hanya, kuma ana kwasar gaisuwa. Gaba ɗaya dawakai suka iso wajen tsayuwarsu, aka tsaida su, sannan su Gimbiya da baƙuwar suka fara fitowa daga cikin keken doki, amma baƙuwar ta sha lulluɓi, ba a iya gane kowace ce. Nan dai su Gimbiya suka shige zuwa cikin gidan sarautar, kuyanginta da borarinta na taki mata baya, su kuwa su Jamhas sai suka watse, kowa ya tafi zuwa nasa gidan. Duk sa'ad da Gimbiya Shukura ta yi tafiya ta dawo sai ta aikawa da sarki cewa ta dawo. Yana jin haka zai tako da ƙafarsa ya zo har turakarta su zauna
Ta ba shi labarin abubuwan da suka faru yayin tafiyarta da dawowarta. In banda irin wannan lokaci Sarki Barusa baya zuwa ɓangaren Gimbiya Shukura. A wannan karon kuwa sai al'amarin ya sauya, domin tana shiga cikin turakarta bata zauna hutawa ba, sai kawai ta tafi zuwa ɓangaren da kanta. Amma kafin ta tafi ta umarci kuyanginta da su yi wa Bawa Halub wanka, su cire masa tufafin da aka sa masa na mata. A taƙaice dai a dawo masa da siffarsa ta daidai kamar yadda yake a matsayinsa na ɗa namiji. Sarki Barusa ya kishingiɗe a cikin turakarsa cikin nishaɗi yana hutawa, kawai sai ya ga Gimbiya Shukura ta taho gare shi cikin tsananin mamaki. Ya miƙe tsaye ya tare ta cikin tsananin farin ciki, suna annashuwa gaba ɗayansu. A duniya babu abin da Sarki Barusa ke so sama da Gimbiya Shukura da Najib, don haka ko kaɗan baya son abin da zai ɓata musu rai komai ƙanƙantarsa. Sarki Barusa ya dubi Gimbiya Shukura cikin murmushi ya ce, ya ke abar ƙaunata, yau kuma menene dalilin da ya hana ki turo a sanar da ni dawowarki domin na taho turakarki mu zauna kamar yadda muka saba? Ko da jin wannan tambaya sai ta maida masa martanin murmushi ta ce, ya kai rabin raina, rabin jikina, kai sani cewa ba komai ba ne ya haddasa hakan ba face tsabar farin ciki, domin wannan karon na zo maka da labari mai daɗi. Ka sani cewa a wannan tafiya da na yi na ziyarci wani mashahurin boka wanda ya bani magani, ya ce in dai na sha wannan magani lallai zan samu ciki da kai na haihu a cikin shekara guda. Ko da Barusa ya ji haka sai ya cika da farin ciki, ya sake kankame Shukura a ƙirjinsa yana dariyar murna. Yau shekara 15 kenan da yin auren Gimbiya Shukura da Sarki Barusa, amma ba su taɓa samun haihuwa ba. Bayan shekara ɗaya da yin aurensu suka ga ba su samu juna biyu ba, sai hankalinsu ya dugunzuma, suka bazama neman magani, amma ba a dace ba. Saboda ganin yadda Barusa ya damu matuƙa da neman haihuwa, sai ta bashi shawarar ya sake yin wani auren ya gani, domin babu mamaki matsalar daga gare ta ne. Da farko Barusa ya ƙi yarda da wannan shawara saboda son da yake mata, amma da ta matsa sai ya amince. Sai da Sarki Barusa ya auri mata 11 lokaci guda, amma da aka shekara ya ga babu haihuwa duk ya kore su ya rungumi ƙaddara. Tun daga wannan rana Shukura ta ci gaba da yin tafiye-tafiye zuwa ƙasa-ƙasa da ziyarar manyan bokaye duniya akan neman maslaha. Ranar da ta je wajen wani mashahurin boka wai shi Kumatu, sai ya yi bincike ya gano cewa matsalar haihuwar na tare da Sarki Barusa, har abada ba zai taɓa haihuwa ba. Ita kuma Gimbiya Shukura ba za ta taɓa samun juna biyu ba face ta kwanta da ɗa namiji saurayi wanda shekarunsa ba su kai 30 ba, wanda bai taɓa tarawa da ‘ya mace ba, kuma dole ne ya kasance baƙin fata. Lokacin da Gimbiya Shukura ta ji wannan batu sai ta kamu da tsananin baƙin ciki, ta baje da kuka, sai da ta daɗe tana kuka sannan ta yi shiru. Ta ɗago kai tana mai duban boka Kumatu, hawaye na zuba a idonta. Ta ce, ya kai wannan boka, ina son ka sanar da ni yadda zan gane saurayi mai wannan siffofi duk sa'ad da na haɗu da shi. Boka Kumatu ya ce, duk ranar da kika haɗu da wannan saurayi kina yin arba da shi, zaki ji ya kwanta miki a rai, ma'ana zaki ji son sa. To lallai in kika ji haka shine kaɗai saurayin da zaki tara da shi ki samu haihuwa, in ko ba haka ba har ki mutu ba ke ba samun ɗa. Gimbiya Shukura ba ta da buri wanda ya fi ta haifi ɗan da zai gaji mijinta, wato Sarki Barusa, domin ta san cewa duk ranar da Sarki Barusa ya faɗi ya mutu dole ne ta bar gidan sarautar, domin wani ne daban daga cikin fadawansa zai karɓi mulkin. Bayan Gimbiya Shukura da Sarki Barusa sun gama murnar wannan labari da ta zo da shi, sai ta yi masa sallama akan cewa za ta tafi ɗakinta ta kwanta domin ta huta gajiyar tafiya ba tare da gaddamar komai ba. Ya yi mata izinin tafiya. Lokacin da Gimbiya Shukura ta iso cikin falon turakarta, ta iske Bawa Halub a zaune an caɓa masa ado, kyawunsa ya ƙara bayyana ƙururu a bayyane, sai ta kama da matuƙar sha'awarsa. Kai tsaye ta nufo inda yake, da zuwa sai ta yunƙura da nufin ta rungume shi. Cikin tsananin tsoro ya zame jikinsa, ya miƙe tsaye, ya koma can gefe ɗaya, ya dube ta cikin biyayya ya ce, haba ya shugabata, shin kin manta ne cewar ke matar sarki ce? So kike a tsire ni idan aka kama ni da laifin yin wani abu da ke? Sa'ad da ta ji wannan batu sai ta kyalkyale da dariya, sannan ta ce, ya kai wannan ma'abocin kyau da kurjini, Ka saki jikinka, ka sani cewa duk abin da za mu yi a nan babu mai ganin mu. Yanzu dai kafin wani abu ya wakana a tsakaninmu,
ina so ka amsa min tambayoyin nan guda biyu da na yi maka tun farkon haɗuwar mu.
Ko da jin haka sai Halub ya ƙirƙiri ƙarya ya shara mata. Ya ce ai shi bawa ne ya gudo daga hannun ubangidansa daga can wata ƙasa da ake kira Shubur, kuma ba komai bane ya sa ya gudo ba sai don tsananin aikin wahalar da ake sa shi kullum. Lokacin da ya gama wannan jawabi sai Gimbiya Shukura ta dube shi ta kyalkyale da dariya ta ce, haba ɗan samari, ka dube da kyau, ka san cewa ni ba yarinya ba ce ƙarama, kuma ina da kaifin tunani da lura. Ai fatar jikinka mutum ya duba ya san cewa a duk inda kake baka shan wahala. Tunda dai ba za ka gaya min gaskiya ba, ni yanzu zan sanar da kai ko kai waye. Ya kai Halub, ka sani cewa tun ɗazu da muka dawo gida kafin na je ga mijina, sai da na shiga cikin wani ɗaki na sihiri inda nake tafiyar da harkokin sihiri na. Na yi bincike na gano cewa ka zo wannan birni namu ne tare da mai gidanka Sarki Saibul Hairi na birnin Misira domin ya raba mu da gataranmu na sihiri. Saboda wannan gatari ne kaɗai zai iya ɓalla ƙofar gidan boka Shanzubul Azwas wanda ke can tsibirin tekun Bahar Zallus domin ya ɗauko ƙaramar yarinya Arfila wadda ta kasance ya ce ga wani gagarumin sadauki wai shi Awaisu. Ya kai Halub, kai sani cewa ni ma na daɗe ina neman wannan yarinya Arfila, na rasa yadda zan yi na same ta saboda na kwashe sirrikan tsafin da ke jikinta na dawo da su jikina don cika burina na biyu. A duniya burina na farko shine na haifi ɗa wanda zai gaji sarautar birnin Askandariya. Bincike ya nuna mini cewa kai ne kaɗai namijin da zan kwanta da shi na samu haihuwa, don haka ina buƙatar haɗin kanka a yanzu. Sa'ad da Shukura ta zo nan a zancenta sai ta ga hawaye na zubowa a idanun ba Halub, al'amarin da ya yi matuƙar ba ta mamaki kenan. Ta dube shi ta ce, kai kuwa menene dalilin zubar da wannan hawaye a idanunka? Halub ya ce, ai yanzu ban da sauran buri a duniya face mutuwa, tunda babban masoyina mutumin da na fi shakuwa da shi fiye da kowa babu shi, wato Sahibul Hairi. Na ji ɗazu sarkin ƙofa yana bayanin cewa an jefa shi cikin ɗakin masifa na ƙarƙashin ƙasa ya hallaka. Bisa wannan dalili ne nake ganin cewa rayuwata ba ta da sauran amfani, don haka kashe kaina zan yi. Ko da gama faɗin haka sai bawa Halub ya sa hannu cikin rigarsa ya ɗauko wata wuƙa ya ɗaga sama da nufin ya caka a cikinsa, amma sai Gimbiya Shukura ta dubi hannunsa da ƙwayar idanunta, take wata irin iska mai ƙarfi ta riƙe hannun Halub ya kasa cakawa. Kawai sai ji yayi an fisge wukar daga hannunsa an yi jifa da ita can gefe. Cikin tsananin firgici da mamaki Halub ya zauna ƙasa dirshan yana mai kallon Gimbiya Shukura. Ita kuwa sai ta murmushi ta tako kafafunta ta zo dab da shi ta tsuguna suka fuskanci juna ta ce, ai ba zan bari ka mutu ba face na cika burina da kai. Ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa mai gidanka Sarki Sahibul Hairi na nan a raye bai mutu ba. Yanzu nan zan nuna maka zahiri ka gani. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta yi nuni da ɗan yatsanta guda zuwa jikin bango.
Take wani irin haske ya fito daga cikin ɗan yatsanta ya dira a jikin bango. Sai ga hoton Sarki Sahibul Hairi kwance a sume cikin ɗakin nan na maridai a tsakiyar gawarwakin maridan. A lokacin ne ya farfado daga dogon suman da ya yi, ya miƙe ya zauna da ƙyar yana faman haki kamar zai mutu. Ko ina a jikinsa rauni ne, ya yi kaca-kaca da jini. Gimbiya Shukura ta dubi ba Halub ta ce, kaga halin da mai gidanka ke ciki. Akwai ɗakuna 12, kowane ɗaki na ɗauke da masifa iri-iri. Masifun da suke ɗakunan gaba sun ninka na baya. Yanzu ya wuce ɗakuna biyu, saura 10 a gabansa.
Idan har ya wuce ta cikin ragowar ɗakunan 10 yana raye, ya ci jarrabawa ta. Don haka zan taimaka masa mu sace gatarin sihiri tare mu tafi zuwa gidan boka Shanzubul Aswas dan ɗauko yarinya Arfila. Abin da nake so ka gane shine za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne domin ni da shi kowa ya biya buƙatarsa, amma duk wannan za ta faru ne idan ka bani haɗin kai ka sadu da ni yanzu. Lokacin da Halub ya ji wannan batu sai hankalinsa ya tashi fiye da koyaushe, ya rasa abin da zai ce. Kawai sai ya ƙora wa Gimbiya Shukur idanu yana mai al'ajabin al'amarinta. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Shukura da Bawa Halub bayan ta sa an sauya masa kamanni an shigar da shi cikin birnin Askandariya ba tare da sanin Sarki Barusa ba. Al'amarin jarumi uban jarumai kuwa wato Sahibul Hairi, lokacin da ya farfado daga suman da ya yi, ya tsinci kansa a cikin tsakiyar gawarwakin maridan guda 1000, ya ga har yanzu gashi yana numfashi bai mutu ba, sai ya cika da mamaki kuma ya shiga tunanin zuciya ce a ransa. Wannan fa shine mataki Na farko da zan bi don biyan burina, amma gashi bani da tabbacin zan kai gaci. Yaushe ne zan samu nasarar ɗaukar gatanan sihiri a cikin wannan gidan sarautar, sannan na tafi gidan Boka Shanzubul Azwas don ɗauko yarinyar Alfila? Na tabbata cewa masifar da ke can fadar Boka Shanzubul Azwas ta ninka wacce kenan sau 1000. Idan ma na sami nasarar ɗauko Alfila, yaya tafiyar mu za ta kasance ni da Sadauki Awaisu don neman waɗannan 'yan mata uku wanda zan aura na cika burina na duniya? Shin za mu sami nasarar ganin 'yan matan kuwa, alhalin babu wanda ya san a inda suke? Ko da Sarki Sahibul Hairi ya zo nan a tunaninsa, sai ya ji nadama ta zo masa bisa gagarumin aikin da ya ɗauko wa kansa. Nan take zuciyarsa ta karaya, ya fara ayyanawa a ransa cewa lallai a cikin wannan tafarki zai rasa rayuwarsa. Gwara ma a ce ya rungumi ƙaddara, ya zauna da talaucinsa har ajalinsa ya riske shi. To masu sauraro, shin Bawa Haluf zai amince ya biya wa Gimbiya Shukura buƙatar ta? Shin Sarki Sahibul Hairi zai iya tsallake masifun da ke cikin ragowar waɗannan ɗakuna guda 10? Ina labarin Galadima Aminul Has wanda Sarki Sahibul Hairi ya bar masa riƙon ƙasa kuma ya kasance a cikin tashin hankalin mahasada? Daga ƙarshe, shin Najib zai samu damar karanta muku littafi na biyu? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafi na biyu don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin kun ji daɗinsa kuma ya ƙayatar da ku. Sai kuma kun je mu a littafi na biyu. Amma kafin nan, ina miƙa dukkanin gaisuwa da jinjina ga ma'abota sauraron wannan littafi, wato littafin Sarkin Sarakai. Ina gaishe ku sosai sosai. Kada dai ku manta, domin samun wasu littattafan za ku iya samu na ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.